الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فيقول المؤلف رحمه الله سبحانه وتعالى: باب ولا بابي كما في الحبلى إذا رأت الدم. Mace mai ciki in ta ga jini, jinin menene? Haila ce ko kuwa a'a nifas, ko kuwa isa haila ce ko kuwa a'a istihada ce? Abin da yake magana akai kenan. Mace mai ciki ko an san malamai sun ƙari juna ilimi. Malikiya dai suna ganin mace mai ciki za ta iya yin jini haila, to wasu malamai kuma suna ganin a'a. To shine malam ya kawo bayanai da ya sassaka ya kawo a nan ko. قال أخبرنا خالد ابن مخلد قال حدثنا مالك بن أنس قال سألت الزهري عن الحامل ترى الدم. إمام دار الهجرة da kansa ya ce na tambayi malami na Imam Zuhri dangane da mace mai ciki in ta ga jini, qala tada'u salata. Wai me kenan? To me kenan? Eh? Oho. قال وقد اختلف أهل العلم في هذا، فقالت طائفة الحامل تحيض فإذا رأت الدم فلتدع الصلاة. روى المصنف عن بكر بن عبد الله المزني وسليمان بن حرب قولهما امرأتي تحيض وهي حبلى، وبه قال مالك بن أنس ومحمد بن إدريس الشافعي رحمه الله والليث بن سعد وعبد الرحمن بن مهدي وإسحاق بن راهويه، وهو قول قتادة ابن دعامة السدوسي أيضا وأبي جعفر الطبري. وقالت طائفة من أهل العلم الحامل لا تدع الصلاة بحال. مفهوم؟ وهو قول عطاء ابن أبي رباح وسعيد بن المسيب والحسن البصري وحماد بن أبي سليمان والحكم بن عتيبة وجابر بن زيد أبي الشعثاء والأوزاعي ومحمد بن المنكدر وعكرمة مولى بن عباس وعامر الشعبي ومكحول الشامي والزهري في إحدى الروايتين عنه. أم فهمت؟ وسفيان الثوري وأبي ثور وأبي عبيد القاسم بن سلام وأبي حنيفة وأحمد بن حنبل ويعقوب الأنصاري. وحكي عن عبيد الله بن الحسن وسليمان بن يسار. ولعائشة في الحامل قولان. ولعائشة في الحامل قولان، قول حيض وقول ليس بحيض. إيه. To kowa kuma kaga ya faɗa shi ma yana da abubuwan da yake kaga manya-manyan malamai da aka kawo su, ai mai turakun ilimi kenan a shar'ance. Eh, in ka tsallaka wayannan to shi kuma sahabbai. An fahimta? To waɗanda suka ce ba haila ba ne, in qasamat hadhihi at-ta'ifa ila qismaini. Waɗanda suka ce ba haila ba ne sai su ma suka kari juna ilimi. Fa qismun awjaba 'ala al-hamil allati tara ad-dama al-ightisal wa qismun amaraha bil wudu'i faqat. Wanda suka ce ba haila ba ne suka ce sai ta yi wanka ta yi sallah. Wanda suka ce a'a, sallar da za ta yi ba sai ta yi wanka ba tunda ba haila ba. وممن قال بالاغتسال وأمرها به سعيد بن المسيب وعطاء بن أبي رباح في إحدى الروايتين عنه وسليمان بن يسار وعائشة والزهري.
وكان الحسن البصري وحماد بن أبي سليمان يقولان هي بمنزلة المستحاضة، أخرجه المصنف. وممن أمر بالوضوء فقط عطاء بن أبي رباح في الرواية الثانية عنه، وابن المنكدر وعامر الشعبي وسفيان الثوري وإبراهيم النخعي. To abubuwan da aka faɗa kenan. Haka suke. Dama in ana cikin littafi ana karanta fikihu, duk sa'an da aka shigo danga abin da ya danganci mace, to an shigo cikin rigingimu kenan da rikici. Kowace matsala ta sai an tantance, an kwankwance, kuma kowace matsala ta tana da wannan ya ce, wannan ya ce, wannan ya ce, wannan ya ce. An fahimta? Jiya mun muka ce in mace tana da ciki za a iya aurenta ko ba za a iya aurenta ba. Malaman mazhabai Imamu Abu Hanifa, Imamu Malik, Imamu Shafi'i, Imamu Ahmad ibn Hanbal al-Shaybani, ai su ne fitattun mazhaban da aka sani a duniya ko? To sai suka kari juna ilimi gida biyu. Imamu Malik da Imamu Ahmad ibn Hanbal suka ce ba za a ɗaura aure ba sai ta haihu. Imamu Shafi'i da Imamu Abu Hanifa suka ce za a ɗaura mata auren, zai iya aurenta, a ɗaura aure kuma aure ya yi. To daga nan su ma sai suka ƙari juna ilimi, to in ya aure ta zai iya saduwa da ita ko sai ya jira sai ta haihu? Imam Abu Hanifa ya ce zai jira sai ta haihu, Imam Shafi ya ce zai iya aure, zai iya saduwa da ita. Eh, ko Abu Hanifa ne ya ce zai iya saduwa da ita ko Imam Shafi. Saboda me? Saboda tun da ya riga ya daura, ya aure ta, ta zamo matarsa. Al-haramu la yuharrimu al-halal. Abinda al-haram la yuharrimu al-halal. Alaysa kazalik? Sai ce zai iya saduwa da ita. Wannan ya ce a'a, duk da cewa an daura aure sai ya jira har sai ta haihu. Dama Imam Malik da Imam Ahmad ibn Hanbal su suka ce ba ma ba za a daura aure ba. An fahimta? قال أخبرنا عبيد الله ابن موسى عن عثمان ابن الأسود قال سألت مجاهدا عن امرأتي رأت دما وأنا أراها حاملا. Na tambayi Mujahid dangane da matata, ni na ga tana da ciki kuma ta ce ta ga jini. Sai na je na tambayi malamina. Qala zalika ga ghidul arham kenan, wa ma taghidul arham. An fahimta? Allah ya'lamu ma tahmilu kullu untha wa ma taghidu al arham wa ma tazdadu. Fama ghadat min shay'in zadat mithlahu fil hamli. In mahaifan ya tawaye wani abu, ya ce cikin ciki za a ƙara wannan abin da aka tawaye, zai zo ya bayani insha Allah. قال أخبرنا حجاج قال حدثنا حماد بن سلمة عن عاصم الأحول عن عكرمة في هذه الآية الله يعلم ما تحمل كل أنثى وما تغيض الأرحام وما تزداد وكل شيء عنده بمقدار جلت قدرته. قال ذلك الحيض على الحبل. Yace haila da mace za ta gani tana da ciki. La tahidu yawman fi habliha illa zadatuhu Tehran fi habliha. Wai duk za a yi da ta karu to za in ta za ta gan shi kuma ta lokacin tsarkinta. قال أخبرنا أبو النعمان قال حدثنا حماد بن زيد عن يحيى بن سعيد قال أمر لا يختلف فيه عندنا عن عائشة. Yace wannan al'amarin babu saɓani a cikinsa a wajenmu daga Nana Aisha. Al-mar'atul hubla idza ra'at ad-dama annaha la tusalli hatta tatura. Dama an ce tana da riwaya biyu ko? Ɗaya riwayan kenan. قال أخبرنا أبو النعمان قال حدثنا ابن يزيد قال حدثنا عاصم عن عكرمة في قوله تعالى وما تغيض الأرحام قال هو الحيض على الحبل. Yace mace na da ciki ta yi haila.
وما تزداد قال فلها بكل يوم حاضت في حملها يوم تزداد في طهرها حتى تستكمل 9 أشهر طاهرا. يفتو في لي. قال أخبرنا أبو النعمان قال حدثنا أبو عوانة عن أبي بشر عن مجاهد في قوله تعالى وما تغيض الأرحام قال إذا حاضت المرأة وهي حامل يا أخي يكون ذلك نقصانا في الولد. Mace tana haila ta yi jini, wai wannan yana rage wani abu a cikin ɗan da ta za ta haifa. Fa iza zadat ala tis'at ashhurin kana tamaman lima nakasa min waladiha. In cikin ya wuce wata 9 aka ce daidai ne, ba ƙari ba ne saboda wancan da ya ragu ɗin. قال أخبرنا حجاج قال حدثنا حماد بن سلمة عن حميد عن بكر بن عبد الله المزني، بكر أو بكر، عن بكر بن عبد الله المزني أنه قال امرأتي تحيض وهي حبلى. إيش ما تاتنا هيلا كما تنا تشيكي. قال أبو محمد سمعت سليمان بن حرب يقول امرأتي تحيض وهي حبلى. Tana da ciki sai ta ga jini, to shi sai ba da hukuncin haila ne, haila ce, to ya za a yi da shi? قال أخبرنا حجاج قال حدثنا حماد عن يحيى بن سعيد عن عائشة أنها قالت، an karbo daga Nana Aisha Allah ya kara mata yadda ta ce idza ra'at al-hubla ad-dama faltumsik an as-salati fa innahu haidun. Mai ciki ta ga jini to ta dai dakatar da sallah, ai haila take. Qaulun wahid kenan, an ce tana da qaulani ko. قال أخبرنا عبد الله بن مسلمة قال حدثنا مالك أنه بلغه عن عائشة مثل ذلك. قال أخبرنا إسماعيل بن أبان قال حدثنا ابن إدريس عن ليث عن الشعبي في الحامل ترى الدم إن كان الدم عبيتا اغتسلت وصلت. Mai ciki ta gaji ne in jinin ja ne sai ta yi wanka ta yi sallanta. Wa in kanat tariyatan tawadda'at wa sallat. In kuma wani datti ne, abu ne kamar datti, ta je ta yi alwala ta yi sallanta. Akan wannan me kenan? Ba haila bace ba. قال أخبرنا أبو المغيرة عن الأوزاعي مثله. قال أخبرنا عبد الله بن محمد. يا أخي إيه؟ Kai zamanka, kai zamanka, kai zamanka. قال حدثنا عباد بن العوام عن هشام عن الحسن قال إن كانت ترية كما كانت ترية قبل ذلك في أقرائها تركت الصلاة. Shi kuma wani malami abin da yake gani kenan wajen su haila kenan. Wa in kana innama huwa fil yawmi wal yawmaini lam tada'i as-salah. Amma an jini ne ya sauko yau gobe kwana ɗaya kwana biyu ya tafi, ba za ta bai daina sallah ba. قال أخبرنا عبد الله بن محمد قال حدثنا خالد ابن الحارث وعبدة بن سليمان عن سعيد عن مطر عن عطاء عن عائشة في الحامل ترى الدم قال لا يمنعها ذلك من صلاة. أي أن لها روايتان كنا، رواية الأولى حيض، رواية الثانية ليس بحيض. قال أخبرنا يزيد بن هارون قال أنبأنا همام عن مطر قال أنبأنا كو حدثنا حد آه آه آه. حدثنا همام قال حدثنا همام عن مطر عن عطاء عن عائشة في الحامل ترى الدم قالت: تغتسل وتصلي. Akan haka menene kenan? Eh? Qala Yazid: la tagtasilu. Wani ma ya ce ba sai ta yi wanka ba, sai ta yi alwanta ta yi sallah. Qala Abdullahi: aqulu bi qawli Yazid. قال أخبرنا محمد ابن عيسى قال حدثنا يزيد ابن زريع عن يونس عن الحسن في الحامل ترى الدم قال: هي بمنزلة المستحاضة غير أنها لا تدع الصلاة. Mace mai cikin ta ga jini aka ce ai istihaza ne, ba za ta daina sallah ba. قال أخبرنا محمد بن عيسى قال حدثنا أبو عوانة عن مغيرة عن إبراهيم في الحامل ترى الدم قال: تغسل عنها الدم وتتوضأ وتوضأ وتصلي. Ta wanke jinin ta yi alwala ta yi sallah. Akan haka haila ce ko istihaza? قال أخبرنا محمد بن عيسى قال حدثنا هشيم قال أخبرنا حجاج عن عطاء. أخبرنا نكو حدثنا كو حدثنا تو أنا سامو صاباني أتشين عطاء وعن الحكم قال عطاء الحكم كده: إذا رأت الحامل الدم توضأت وصلت. Ana ji saboda a san cewa waɗannan matsalolin duka ijtihadat ne na malamai, don da akwai abin da manzon Allah ya faɗa ba wanda ya ce shi ma ga abin da yake gani, kowane ne kuwa. Eh. قال أخبرنا محمد بن يوسف قال حدثنا سفيان عن جامع هو ابن أبي راشد عن عطاء في الحامل ترى الدم قال: توضأ وتصلي، أي تتوضأ وتصلي. قال أخبرنا محمد بن يوسف قال حدثنا عن يونس عن الحسن قال: هي بمنزلة المستحاضة. قال أخبرنا أبو الوليد الطيالسي عن جرير عن مغيرة عن إبراهيم قال: لا يكون حيض على حمل. وهي بها زوام من. قال أخبرنا سعيد بن عامر عن هشام عن الحسن في الحامل ترى الدم قال: هي بمنزلة المستحاضة. قال أخبرنا أبو الوليد قال حدثنا أبو عوانة عن مغيرة عن إبراهيم: إذا رأت الحامل الدم لم تدع الصلاة. قال أخبرنا حجاج قال حدثنا حماد بن سلمة عن الحجاج عن عطاء وعن الحكم بن عتيبة أنهما قالا في الحبلى والتي قعدت عن المحيض إذا رأت الدم توضأتا وصلتا ولا تغتسلان. Mace mai ciki da wacce ta girma ta daina haila sai kuma ta ga jini, suka ce a wannan ba wani abu ne, ta je ta yi alwala ta yi sallanta. قال أخبرنا حجاج عن حماد عن مطر عن عطاء قال: تغتسلان وتصليان. Wani suka ce ba sai ta yi wanka ba, alwala za ta yi. Wani suka ce za ta yi wanka ta ji ta yi alwala ta yi sallanta. قال أخبرنا زيد بن يحيى الدمشقي عن محمد بن راشد عن سليمان بن موسى عن عطاء بن أبي رباح عن عائشة قالت: إن الحبلى لا تحيض. عن عائشة قالت: إن الحبلى بالتوكيد لا تحيض، فإذا رأت الدم فلتغتسل ولتصلي. Magana ta kare ko? Abin da malamai suka ce kenan. Waɗannan mas'aloli duka ijtihadat ne na malamai, shi yasa wannan zai ba da fatawa, wannan zai ba da fatawa. An gana na Aisha matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin mas'ala ɗaya tana da mazhabi biyu, ra'ayi biyu, nan ta ce kaza, nan aka ce kaza. To shi yasa duk waɗannan mas'aloli ne in ka ɗauki ɗaya kana yi, kada ka ce ma wanda ya ɗauki wani ɗayan shi kaza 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 ne. An fahimta? Babul mar'ati tara dama وهي تطلق. Eh? Hadisai nawa? Menene akhbarana Yahya ibn Hassan? Eh, shine awwal, shine babin ai. Babi ne mai zaman kansa. Mace tana cikin nakuda kuma sai ta ga jini. Menene wannan? Istihada ne ko haida ko kuwa a jinin nakudan ne? Daga yaushe jinin nakuda? Menene ma jinin nifasi? Jinin biki me tarifin shi? Jinin da mace za ta gani yaushe? Bayan haihuwa ko kafin haihuwa da wani lokaci kaɗan. Wannan za ka ce bayan haihuwa, to duk abin da ta gani kafin haihuwar ba nifasi ba ne kenan, ko haila ko istihada. Amma malamai da suka tafi kan bayan kafin haihuwa kaɗan da bayan haihuwa, to abin da ya zo kafin ta haihu da kwana ɗaya ko kwana biyu za a iya bashi cewa nifasin ne ya fara. An fahimta? قال أخبرنا يحيى بن حسان قال حدثنا محمد بن فضيل عن الحسن ابن الحكم عن الحكم عن إبراهيم في المرأة إذا رأت الدم وهي تمخض lokacin tana cikin nakuda. Qala huwa haidun tatruku as-salah. Nakuda kwana nawa ake? Eh? Ba iyaka? Ina mana ba iyaka? Mace ta zauna tana nakuda ba iyaka? قال أخبرنا يحيى بن حسان قال حدثنا هشيم قال أخبرنا يونس عن الحسن في المرأة الحامل إذا ضربها الطلق ورأت الدم على الولد فلتمسك عن الصلاة. Tana cikin nakuda sai kuma ta ga jini, ya ce faltumsiku an salati. Mai hukunci mai ke ne bayar? Haila ke. Ko da yake ba sai lalle haila ba, ko nifasi ne ba za a yi sallah ba ai. Qala Abdullahi tusalli ma lam tada. Wanda ya ce za ta yi sallah matukan ba haihuwa ta yi ba, duk jinin da ya zo ba zai hana ta sallah ba. قال أخبرنا محمد ابن عبد الله الرقاشي قال حدثنا وهيب قال حدثني يونس عن الحسن قال إذا رأت الدم عند الطلق يوما أو يومين فهو من النفاس. Tana nakuda da kwana ɗaya ko biyu, jinin da ta gani ya ce yana cikin nifasi, jinin nifasi ne ka. Wannan kafin ɗaya fito kenan ko bayan ɗaya fito? Eh? Kafin ɗaya fito kenan. Ya ce yauman au yaumain. To a wajen shi tarifin nifas, damun nifas ma ya kharuju min daga mace tana nakuda kwana ɗaya ko biyu kafin haihuwa ko bayan haihuwa kenan. An fahimta? قال أخبرنا عبد الله بن محمد قال حدثنا عبد الله بن المبارك عن ابن جريج عن عطاء في الحامل ترى الدم وهي تطلق قال تصنع ما تصنع المستحاضة. Tana cikin nakuda shi ta ga jini, ya ce a jinin istihada ne. Eh? Bai kawo wannan hadisin ba? Ba ku da wannan hadisi? Da kila zai kawo gaba. Babu waqtin nufasa'i wa ma qila fihi. Mana in mace ta haihu, yaushe ne ake cewa jinin nifasi biki ya ɗauke? Akwai bambanci tsakanin ta haifi ɗa namiji ko ‘ya mace. Don bincike su suka ce in ta haifi ɗa namiji in ta yi kwana 30 mana nifasin ya ɗauke, in ‘ya mace ce sai kwana 40. Kai kana aikinka kana neman kuɗin abinci, kai kana karatu ne, ba dole ya ta baka mamaki ba? A'a. Kai ina ruwanka? Da hayaniya ta tashi ba sallamawa kake ga tafiyar ka ba sai an ce ta haihu ba? Kana sane da abubuwan da ke gudana?
Su ne suke binciken komai, inda ta gagare su sai su nemi mata su tambaye su ya yake faruwa ne.
Kenan.
Babu waqtin nufasa'i wa ma qila fihi, lokacin jinin biki da abin da aka faɗa game da wannan mas'alar. قال أخبرنا محمد بن عيسى قال حدثنا أبو سفيان عن معمر عن قتادة في النفساء كطهر امرأة من نسائها. تو mace sai ta haihu, ana son a san yaushe ne za a ba wannan jinin hukuncin jini haila ya kare jinin kan, za ce sai a duba kanninta ko yayyanta mata ko gwaggwanninta ko ya menene ɗinta, abin da suke yi shi a ɗauki wannan hukunci a yi mata. An ji mas'ala ta ɗaya kenan ko? قال أخبرنا محمد بن عيسى قال حدثنا هشيم قال حدثنا يونس عن الحسن في النفساء تمسك عن الصلاة 40 يوما. Wannan ce mace za ta zauna kwana 40 ba ta sallah, fa in ra'at tuhura fa zaka, wa in lam tathur amsakat an salati ayyaman 5 aw 6. Kwana 40 ta tsarkaka shi kenan, in kuma jini ya ci gaba ta kara kwana 5, ya zama kwana 45 kenan ko 46. Fa in tahurat fa zaka, wa illa amsakat an salati ma bainaha wa bainal 50. In bai jinin bai yanki ba, bai tsaya ba, ta ci gaba da jira har kwana 50. Fa in tahurat fa zaka, wa illa fa hiya mustahadatu. A wajen shi jinin biki kwana nawa kenan? 50. قال أخبرنا محمد بن يوسف قال حدثنا سفيان عن يونس ابن عبيد عن الحسن عن عثمان بن أبي العاص أنه كان لا يقرب النفساء 40 يوما. Shi kuma in matarsa ta haihu ko cikin matar ba zai kusance ta ba sai ta samu kwana 40 tukun ya kusance ta, ya ba da hukuncin eh. قال وقال الحسن النفساء 45 إلى 50، فما زاد فهي مستحاضة. Kwana 45 zuwa 50, abin da ya sama da 50 istihada kenan. Har yanzu ba kai wajen malaman da suka kai 60 ba kenan. Kwana 40, 30 na faɗa za zo mu karanta. Kwana 40, kwana 30, kwana 40, kwana 55, bai kai 60 ba tukunna, ko 50, 45 zuwa 50. قال أخبرنا جعفر بن عون قال أنبأنا إسماعيل ابن مسلم عن الحسن عن عثمان بن أبي العاص قال وقت النفساء 40 يوما، فإن طهرت وإلا فلا تجاوزه حتى تصلي. Kwana 40 ne, in jinin ya ɗauke shi kenan, in ma bai ɗauke ba ta je ta yi wanka ta yi sallah. قال أخبرنا محمد بن يوسف قال حدثنا سفيان عن أشعث عن عطاء قال إن كان للنفساء عادة وإلا جلست 40 ليلة. Wacce ta tahi tana da al'adarta da ta sani shi kenan, da lokacin ya cika sai ta yi, amma in ba ta da al'ada to sai ta zauna tana jira har kwana 40. An fahimta? قال أخبرنا محمد بن يوسف قال حدثنا سفيان عن ابن جريج عن عطاء قال النفاس حيض، معناه النفاس باجين cuta ba ne, yana hana sallah. قال أخبرنا أبو الوليد الطيالسي قال حدثنا أبو عوانة عن أبي بشر عن يوسف ابن ماهك عن ابن عباس قال تنتظر النفساء 40 يوما أو نحوها. Abdullahi dan Abbas ya ce macen da ta haihu za ta jira kwana 40 au nahwaha, ko kwatankwacin kwana 40 ɗin. To kamar nawa kenan?
Ƙasa da kwana 40 ko sama kaɗan.
Sai. Au nahwaha.
In muka ce nahwaha kasa da 40 kenan, me ya hana ya ɗauki sama da 40? 42 da biyar? Eh? Eh, ko sama da 40. قال أخبرنا أبو الوليد قال حدثنا أبو خيثمة قال حدثنا علي بن عبد الأعلى عن أبي سهل البصري عن مسة وهي أزدية أم مسة الأزدية وتماتاكينا عن أم سلمة قالت: كانت النفساء تجلس على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم 40 يوما أو 40 ليلة، وكانت إحدانا تتلي الورس على وجهها من الكلف. الورس نبت wani tsiro ne mai kaman yalo yalo haka, kaman hoda, shi suke ɗauka suna mai da shi, suna yin hoda a fuskansu min alkalaf, saboda suna son haka. قال أخبرنا سعيد بن عامر عن هشام عن جلد عن معاوية ابن قرة أن امرأة لعائذ بن عمرو نفست. عائذ بن عمرو ما تستهيه، فجاءت بعد ما مضت 20 ليلة، bayan kwana 20 da haihuwa sai ta zo, fa dakhalat fi lihafihi, ta zo ta kwanta ta shiga cikin mayafinsa. Fa qala: man hazihi? Yace: wace ce wannan? Qalat: ana fulanatu, inni qad tahurtu. Yace: ni ce matarka wace, na kuma tsarkaka. Farakadaha bi rijlihi wa qala, sai shure ta da kafan sai ce: la tughrini an dini hatta tamdiya 40 laylatan. Eh, yayi ƙoƙari a ita ke jinin ta ce ta tsarkaka. To me yana shi kuma? Eh. قال أخبرنا أبو نعيم قال حدثنا أبو عوانة عن أبي بشر عن يوسف ابن ماهك عن ابن عباس قال: النفساء تجلس نحوا من 40 يوما. تجلس نحوا من 40 يوما. ميكينا أه؟ تجلس نحوا من 40 يوما. 38 da biyar da takwas, 40 ko 41 da biyu da biyar, kowanne zai ɗauka? قال أخبرنا عمرو بن عون قال حدثنا أبو عوانة عن أبي بشر عن يوسف ابن ماهك عن ابن عباس قال: النفساء تنتظر نحوا من 40 يوما. قال أخبرنا موسى ابن خالد قال حدثنا معتمر عن أبيه أن الحسن قال في النفساء التي تردم: تربص 40 ليلة ثم تصلي. تجرى كوانا 40، إنجن بيدوكي ما سيتشغل تبد الصلاة. قال: وقال الشعبي: شهرين ثم هو بمنزلة المستحاضة. عامر الشعبي يتي وتا بكوانا 60 كيلو. Ayin ka lura duk maganganun da aka yi, mai nifasi kwana nawa take zama? 60. Akwai wanda suka ce kwana 60, kwana 50, kwana 40. Ai dai kun ji duk manyan malamai, duk inda za a je a dawo, wannan su ne manyan malaman fatawa kenan. Su ne manyan malaman fatawa. Shi yasa in kana neman mas'aloli sai don ka karanta Bukhari, Muslim, Tirmizi, Nisa'i, Abu Dawuda, Ibn Majah, wannan manya manyan, a'a, akwai su suna rawaitowa ne daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, abin da manzon Allah ya faɗa, ba haka ba ne ba? To akwai mas'aloli faru daga baya bayan manzon Allah da sahabbai suka faru, to ina zaka same su? To shine sai ka je fatawan sahabbai, ko ka je fatawan tabi'ai, fatawan tabi'in, fatawan a'immatul arba'a, ko a'immat malaman fa ba guda huɗu ba ne fa, sun kai 40, mazhaban suna da yawa, kowane ɗaya bai gaza kowane ɗaya ba fa. Abin da yasa waɗannan guda huɗu su ne suka yadu a duniya, su suka yadu a duniya.
Mazhabin Malikiya daga Maghrib shikenan ya shigo muna, ya sauko muna Mali da hannan baki ɗaya. Amma mazhabin Ahnaf ya fi kowa yawa, don su ne Pakistan, India, Balochistan, duk waɗannan ƙasashen da suke da yawa ɗin nan mazhabinsu shine Ahnaf. Mazhabin Hanabila kuma akwai kaɗan Iraq, akwai kaɗan Baitul Maqdis, Al-Maqdisi Ibn Qudama, sa'an nan suka zo su ne yanzu suka fi yaɗuwa a ƙasar Saudiya. Mazhabin Shafi'iyya akwai su Indonesia, akwai su Masar, akwai su ko'ina. To mazhaban yanda aka yi shine kowane malami in ya samu almajirin da ya ɗauki mazhabin shi je yaɗa, to shine sai mazhabin ya yaɗu. Amma ba ka ba, akwai mazhabin Sufyan Sauri, Ishaq bin Rahawayh, ai bai gaza Imam Ahmad bin Hanbal ba. Ba abokinsa ba ne ba?
Abokin shi.
An tuna mas'alan alwala? Ana tuna da mas'alan alwala? Saboda su nuna ma mutane, a'a mu addinin muke son ka iya, ba ruwanmu, ka yabe mu ko ka ce mu malamai ne, a'a ba ruwanmu. Suna tafiya sai suka ga wani dattijo yana alwala, bai iya alwala ba, kuma ya haife su. Sai suka tsaya suka tattauna tsakanin su ma tukunna. Wannan in muka ce mishi bai iya alwala ba, ba za mu kare lafiya da shi ba. Zai ce ina alwala tun ba haife ku ba. To kuma in muka tafi muka bar shi, za mu ɗauki alhaki, mun ga yana kuskure ba mu gyara mishi ba, to yaya za mu yi? Sai da suka gyara kansu, suka shirya da kansu, suka samu daidaito me za su yi tukun suka fuskance shi ba. Amma da kaga dattijo so yana ka tashi cikin maza, ai ba haka ake sallah ba, ai ba haka.
Nasiha.
To kai kuma daga ina ka fito? Ba wannan nasiha ba haushe ne yake ce in ka tashi ka fallasa mutum ya ce ina maka ina nasiha fa nake mishi shine nasiha. In ubanka da ya haife ka ne zaka tashi ka fallasa shi haka? Ba za ka tashi ka fallasa shi ba. Ko shi wannan da ba mahaifinka ba, ba ubanka ba ne ba, nan tsoho da kare na da shi, in wani abu kake nema wajensa ka fitinu da ya a unguwarsu aka ce shi ke fada a ji, ya za ka yi?
Aika zai inda za su faɗa.
Sai ka tashi kai tsaye ka je, bai saba ko? To ka gani ko? Da ya shafi abin da ranka ke so, ka san yadda ake bullo mishi. Amma ka tashi cikin mutane ka ce, ai ba haka ake sallah ba, ba gyara kai ba. Suka ce wannan mutumin muka ce mishi bai yi alwala ba, zai ce yana alwala tun ba haife mu ba. In muka ƙyale shi kuma mun yi laifi, to ya za a yi? Sai suka shirya, sai suka zo suka ce dattijo, wannan ɗan uwana ne muna tafiya. Mu muka yi saɓani, na ce na fi shi iya alwala, ya ce ya fi ni iya alwala. To kai kuma dattijo ne, shi ne muka baka hukunci, za mu zo mu yi alwala, zan yi yayi, duk wanda ka ce ya iya fi iyawa, shi ne hukuncin da za a ɗauka kenan. Sai dattijo ya game an girmama shi.
An girmama shi. Masha Allah.
Kaga daga nan an jawo hankali shi kenan. Ya ce to koye na gani. Aka ce Imam Ahmad bin Hanbali ai matuka kenan a cikin sunna. Aka ce Ishaq bin Rahoya ai matuka kenan a cikin sunna. Wannan yayi alwala ba kaman yadda ya karanta a cikin Lahallari ba fa. Wanda ya alwala ba kaman yadda ya karanta a cikin Ashma, a'a kaman yadda ya ga manzo Allah na yi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Anna sai yana kallon su ba abin da ya ce. Sai da suka gama suna jiran a yi hukunci, sai ce dukkan ku kun fi ni iya alwala.
Sako ya isa. Wallahi sako ya kai.
Sai ce dukkan ku kun fi ni iya alwala. In aka bi gaskiya, gaskiya za ta tabbata, amma aka bi bin son zuciya da duniya za a ta wahala, ana karo, ana wahala, ana wahal da juna. An fahimta? قال أخبرنا عمرو بن عون، أليس كذلك؟ ها؟
Marwan bin Muhammad.
مروان بن محمد. طيب. قال أخبرنا مروان بن محمد قال حدثنا محمد بن شعيب قال حدثنا إبراهيم ابن سليمان الأقفهص قال سمعت العلاء بن الحارث عن مكحول قال المرأة تنتظر من الغلام 30 يوما ومن الجارية 40 يوما، يعني النفساء. هذا ما لم يشيك مكو. In ɗa ta haifa sai ta zauna kwana 30 tana jira, in ya ce kwana 40. قال مروان هو قول سعيد بن عبد العزيز. قال وقال الأوزاعي هما سواء. أوزاعي ya ce duk ɗaya ne, ɗa ne ko ɗa duk ɗaya ne. An gama da waɗannan matsaloli, an gama da bayyana da suke ko? To sai ce babul mar'ati tajnubu thumma tahidu. Eh? Hadisi me? Ai ni na karanta su, ko ne ba karanta ba. Babi ya ce mace mijinta ya sadu da ita, me ke kanta yanzu? Wankan janaba. Kanta tashi ta yi kuma sai haila ta sauko mata. Ya zama nawa kenan? To ya za ta yi? Ya za ta yi? قال أخبرنا محمد بن يوسف قال حدثنا سفيان عن مغيرة عن إبراهيم في المرأة تجنب ثم تحيض قال تغتسل. Yace sai ta yi wankan janaba, ba za ta jira sai hailan ta ɗauke ba, in hailan ta ɗauke sai ta yi wanka. Aka ce to me amfanin wankan janaban da ta yi, hailan ba ta fi nauyi ba? To amma ya baka da iko ka ce mishi dan me ya faɗa, abin da ya fahimta kenan, abin da yake gani kenan. An fahimta? Eh. Suka ce wa zalika ala wajhi al-istihbab, mustahabbi ne, ana so ne. To in ta yi tsarki ya za ta yi? Ga janaba jikinta, ga haila kuma ta sauko, sun zama nawa kenan? To in ta tsarkaka ya za ta yi? Eh? Me za ku ji? قال أخبرنا محمد ابن يوسف قال حدثنا سفيان عن هشام عن الحسن مثله. قال أخبرنا محمد ابن يوسف قال حدثنا سفيان عن العلاء ابن المسيب عن عطاء قال الحيض أكبر. أي حيلا تافي صنني ما لو كان جنبا كينانكو. To akan alhaidu akbar, ina ma na wannan magana?
Wanka ɗaya za ta yi.
Eh? قال أخبرنا سعيد بن عامر عن شعبة عن مغيرة عن إبراهيم في رجل غشى امرأته فحاضت. Mutum ya sadu da matarsa kafin ta yi wanka sai kuma ta yi haila. Qala taghtasilu ahabbu ilayya, ya ce ta yi wankan janaban shine yafi soyuwa gare ni, ba tilas ba ne. قال أخبرنا حجاج قال حدثنا حماد عن حجاج عن عطاء وعن النخعي قال تغتسل من الجنابة. تي wankan janaba. To mai wankan janaba zai ɗauke mata? Amfanin mai wankan janaba zai yi mata? Eh? Tun daga haila. Sai dan samu lada, eh to shikenan.
Ta abudan ba.
قال حدثنا حجاج عن حماد عن عامر الأحول عن الحسن مثل ذلك. قال أخبرنا المعلى ابن أسد قال حدثنا عبد الواحد ابن زياد قال حدثنا العلاء ابن المسيب قال سئل عنها حماد فقال قال إبراهيم تغتسل. قال حدثنا إبراهيم ابن موسى عن فضل عن محمد بن سالم عن الشعبي قال تغتسل. Wasu ta yi wankan haidan da wankan janaban, ma'ana ta rage nauyin kenan ko in ya so ta saka ga sai ta tafi. To akan cewa tagtasilu za ta yi wankan janaba a lokacin da hailan ta ɗauke, babu wani abu akan ta sai nauyin hailan ko janaban ma na nan. Ha?
Ya kai? Eh? To ai ta yi wankan janaba. To ta yi wankan janaba ai. Eh. Wankan haila kadai ke kanta kenan. To ai duk wanda suka ce ta yi wankan janaban suka ce menene ala wajhil istihbab. Ala wajhil istihbab. Ko kai sallar farilla ta waje ba akan ka da ka tashi ka ce kai niyyar nafila. Kai sallar azhar, sallar ta yi? Eh? Ba haka ba ne ba? Eh? Akwai bambancin daga ya akwai bambanci mana gashi kai ma ce haddathana akhbarana abu ɗaya ka karanta ko biyu? Eh? To akwai bambanci kenan mana. Akwai bambanci kenan. Sai kuma me?
Ma'anahuma.
A'a, kai da ka je rawaituwa malamin ka ya ce akhbarana, sai ka ga lokaci ya ce haddathana, me kenan kai mishi? Yace haddathana, sai ka ce ya ce akhbarana, me ka ce mishi? Eh? Ne to ka gani su kuma amana ce ilmiya, yadda ka ɗauko haka za ka karantar. Yadda ka ɗauko haka za ka karantar. To babu alha'idi tawadda'u inda waqti salat. Wannan kuma wata matsala ce ba wahala ce da ita ba dai, to amma abu ne mai ba, to shikenan za a iya gamawa da ita. Eh? Ai matsalolin ne ake so a fahimce su. An shishigo da wannan a kowane kaga malaman duka su abin nan. Wannan malamai ne suke ganin ga abin da ya kamata mace ta yi, tana haila ba ta sallah kenan ko? To she suka ce lokacin sallah ya kai, ta yi alwala ta je ta zauna farfajiyanta ko farfajiyar masallaci tana tasbihi. Ba za ta yi sallah ba amma ga wani wata ibadar da za ta yi. Abubuwan da suke faɗa kenan. Ba wanda ya tilasta mata wannan. Mace za ta yi tasbihi ko ta yi alwala ko ba ta yi alwala ba, da janaba ko da janaba ko da nifasi ko da haila. Za a yi tasbihi, za a yi menene, za a yi menene. Mas'alolin da aka samu za a zo a karanta insha Allah. Shine mace mai haila za ta karanta alkur'ani ko za ta ɗauki alkur'ani ko ba za ta ɗauka ba ko ba za ta karanta ba. Shine abubuwan da malamai suka tattauna akai ko. Babul haidi tawadda'u inda waqti salat. Babin da ya zo mace mai haila za ta tawadda'u, za ta yi alwala lokacin sallah in ya shigo. قال أخبرنا محمد ابن يوسف قال حدثنا يحيى بن أيوب قال سمعت الحكم ابن عتيبة يقول كان يعجبهم في المرأة الحائض أن تتوضأ وضوءها للصلاة ثم تسبح الله وتكبره في وقت الصلاة. وينا سنة سن سقالوك lokacin sallah ya shiga to ba ta da ba za ta yi sallah ba, amma ta yi alwala ta fuskanci gabas ta zauna tana tasbihi tana addu'o'i. Ba dole ba ne ba fa. قال أخبرنا محمد بن يوسف قال حدثنا سفيان عن سليمان التيمي قال قلت لأبي قلابة الحائض تتوضأ عند وقت كل صلاة وتذكر الله، فقال ما وجدت لهذا أصلا. Mace tana haila kowane lokacin sallah ta yi alwala ta zauna ta fuskanci gabas tana tasbihi tana zikiri, ya ce a ban san asalin wannan ba. قال أخبرنا عبد الله بن يزيد قال حدثنا سعيد بن أبي أيوب قال حدثني خالد ابن يزيد الصدفي عن أبيه عن عقبة بن عامر الجهني أنه كان يأمر المرأة الحائض عند أوان الصلاة أن توضأ وتجلس بفناء مسجدها فتذكر الله وتسبح. Shi sai ce mata ke ki alwala ki fuskanci zauna farfajiyanki da ki ta tasbihi. Aka ce ba shi da asali, abu ne azanci ne suka gani za su yi, amma ba wai abu ne da yake da asali ba. قال حدثنا يعلى قال حدثنا عبد الملك عن عطاء في المرأة الحائض أتقرأ؟ قال لا. Kace mace tana haila za ta yi karatun Alkur'ani? Aka ce la, illa tarafal aya, sai dai gefen aya, wai ba za ta karanta aya duka ba. Walakin tawaddau inda waqti kulli salatin thumma tastaqbilu alqiblata wa tusabbihu wa tukabbiru wa tad'u Allah. قال أخبرنا محمد بن يزيد قال حدثنا ضمرة قال حدثنا الشيباني وهو يحيى بن أبي عمرو من أهل الرملة. حدثنا مكحول قال تؤمر الحائض أن تتوضأ عند مواقيت الصلاة وتستقبل القبلة وتذكر الله. Amma aka ce ai wannan abu ne da ba shi da asali, ba dole ba ne. Ma'ana mace mai haila ba shi ta yi alwala ba, ba shi ta fuskanci kibla ba, duk halin da take ciki tana istighfari. Suna da nauyin me? Suna jin kunyan me? Nauyin me? Ba ta da ilimi ne, ba karantar da ita ba ne. Ba karantar da ita ba ne. Masu sallah me suke yi? Ibada. Mecece ibada? A ce yi ka bari. Mustapha, lafiya kalau kuwa? A ce yi ka bari shine ibada? Mecece ibada? Kai bari na bari. Wanda aka ce yi yayi yayi mai? Wanda aka ce bari ya bari yayi mai? Zai ta ma ibada kenan take. Eh? To su yi mata dariya sai mai? Ah, kunya mai za ta ji a cikin taron hajji da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Nana Aisha ta samu haila mai an ɓoye ne? Ba ga shara karanta har yanzu ba, mutum nawa suka karanta? Da yawa. Ana karantar da mutane ne shi su in kowa in mutum ya san abin da yake ciki ba abin da zai ke damun shi. Ba abin da yake damun shi. Waɗanda suke mata dariya ɗin nan gani suke ai ba ta da tsarki, ba za ta yi sallah ba. To shine aka ce ba za ta yi ibada ba, su ne ke da daman yin ibada. To ai su ma suna yi wani lokaci din, ba haka ba ne ba? To shine sai a ce musu mecece ibada? I na yi, bari na bari. Wa ya ce ki sallah? Kika yi ki me? Wa ya ce kar ta yi sallah? To da a lokacin ta tashi ta yi sallah ta yi me? اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم.